Nasiha na zai koma kaina da anin kannina da yarana da suka haddace Kur'ani. Al'ummar musulmai, da ban so in yi ba don Malam Abdallah ya tabo maganganu masu zafi wanda sun bibi inda nake so har ya wuce gona da iri. Da ya fara shi ce ikhlasi. Ikhlasi yana da amata mai girma, yana karewa bisa kan iyaye ne. Wanda ya haddace Kur'ani, in kai wasa da ummanka da babanka, wani kibiya, wani ai, wani nagaji, haba, to tun daga wannan rana kai da Kur'anin ka duka zero. Iyaye da kuke ganin su, su a komar bar duniyan ga duka kowa ya soka, har da His Excellency Nana Akufo-Addo, kai da shi ke cin abinci, in manka ta ce tar, gaskiya sunanka zero, kai ba kowa ba ne. Amma bari kowa ya kika a duniya, she in manka ta ce alhamdulillah, in manka ta ce eh, to shikenan, wallahi addu'ansu da tanadinsu duka zai je banza ne, domin bukatanka ya biya tun da manka na maka addu'a. Shi sa ni ban mantawa, in dai ka ce za ka gira ni mute, in dai na wurin imana ne, to tafi ka barin da ita, don addu'anta ya yawa, ka gaji da jira, sai dai ka yi haƙuri. Kana wasa MTN kan dai kan phone ne ya kare da kuɗi, a ce maka sauran 1% har a ce ba komar, kuma abin ya bar magana tana cikin addu'a. To shi sa wannan na nuna cewa albarka in dai mun samu to wurin ne, da ni da kanni nawa, in dai mun samu wurin ne. Shi sa wallahi ko ku yi wasa da iyayenku. Shi sa ku dubi darajar da Allah ke son ya nuna muku kan iyayenku. Ya ce babban amfani na haddan Kur'ani shine ku sa ma iyayenku hulla, bi ma'ana sun fi ku daraja kenan. Shine ku wadata su da farin ciki ran da kowa ya rikice. Za a tashi kiyama kowa na zuwa gaba haka straight, amma ku kada kuna yawo ko ina left and right. Sai malaiku da aljanai da mutane, zarumai da sarakai, su wane ne kuma ba su firgita irin firgitan kowa? Ya ce mu ne mahaddatan Kur'ani. To shi yasa mu yi me? Ya ce muna neman iyayenmu ne mu sa musu hulla su fita cikin wannan wahala. A an sa maka fulla ba sa ma wando, an sa ma fulla ba riga. Ashe kan dan ka ya sa maka fullan daga kabari ka fito, Allah tun sa maka tufafi don alfarman Kur'ani da yaron kai samu. An dai da babanka da ummanka aka fara, ashe bai kamata ka rena su ba. Da dama da suka lalace wurin Kur'ani, farkon abin da ke ne sa ikhlasi wurin ne, don ikhlasi ta bauta ne, kuma bai yi ayi bauta shaida Allah. Wa abudullaha wala tushriku bi shay'a shay'an wa bil walidaini ihsana. Kai bauta, iyaye kuma ka kyautata musu, bai taba rabuwa a Kur'ani. Waɗannan baba guda uku na farkon su kenan. Manzo da Allah bai yi kaso Allah shi kaso manzon Allah, bai yi kaso manzon Allah shi kaso kai Allah da kansa ya ce annabi gaya musu, ni Allah suke so to su so ka buƙata ya biya.